Abubuwan da idan kana yi, mace ba za ta taɓa missing ɗinka ba, ba za ta taɓa tunaninka ba idan kana yin wani abu. Na farko, kamar yadda na gaya muku, shine idan kana ba ta lokaci da yawa, mace ba za ta taɓa tunaninka ba. Wato me nake nufi da ba da lokaci? Kana soyayya da mace, kai ne kake ƙiranta, kai ne kake yawan zuwa gunta. Ko da ta ce maka tana da aiki, kai kana so ka gan ta. Komai kana so ka ji muryanta, ba ka so ka ba ta space, kana tunanin cewa rashin ƙiranta shine zai sa ka rasa ta. To ba za ta yi missing wato ba. Idan mace tana tunaninka, za ta ƙira ka kuma soyayyanta zai ƙaru a zuciyanka. Idan kuma ba ta tunaninka, ba za ta ƙira ka ba. Sai tana tunanin cewa wane bai ƙira ni ba. A'a, yana ƙira na ƙarfe 10, bai ƙira ni yau ba, lafiya? Za ta ƙira shi. Kai, akwai kalaman da yake gaya min ina jin daɗin shi. Yau bai ƙira ni ba, bari za ta ƙira shi. Saboda me? Tana muradinka, tana tunaninka, shine zai sa ta ƙira ka. To in ka ga ba ta ƙiranka saboda kana damunta, ta fara gajiya da kai. Ita kuma mace duk abin da ya mata yawa tana saurin gajiya da wannan abun. Duk abin da yayi kaɗan, you understand, ta fi mutunta shi. To kai kuma ba ka ba ta lokacin da za ta yi tunaninka. Ka ƙi ba ta lokaci. Tana tura saƙo a WhatsApp, wuf, boom, ka tura saboda me? Kana son ta da yawa. You understand? Tana ƙiranka, wuf, ka ƙira saboda me? Ka nuna cewa kana son ta, ba ka so ka rasa ta. To ita kuma mace wanda ya nuna mata wannan soyayya, ta gane he is predictable, ta gane kanshi, to tana saurin watsar da shi, tana saurin yaudaran shi, tana ji kuma ba ta son shi. Wannan na farko kenan. Na biyu shine akwai abun da ka rasa da ba ka iya ba da dariya ko tsokana ko habaici. Mace tana son namijin da yake iya ba da dariya, yake iya tsokana ko habaici. Lokacin da kuke tare da ita kana ba ta dariya, kana tsokananta. A ran da ba ka kusa za ta tuna wannan hiran da kuke yi ɗin nan. Wani irin hira ne yake burge ta, yake ba ta dariya, yake tsokana ta, za ta tuna. To wannan tunawan da za ta yi, za ta ƙira ka da kuɗinta saboda me? Tana so ka ba ta dariya. Amma ba da dariya da tsokana kar ya zama kowane rana. Saboda in abu yayi yawa a gun mace, kamar yadda na gaya muku, tana gajiya da shi kuma bai da muhimmanci a gare ta. To ka rasa wannan abun, qualities na ba da dariya wanda za ta tuna cewa akwai wani abun da take tunawa da kai. Wannan na biyu kenan. Na uku shine ba ta ƙiranka, ba ta damuwa da kai, ba ta girmama ka. She is not committed a soyayya, amma kuma kai kuma kana damuwa da ita, kana tsoron rabuwa da ita. Ba za ka iya rabuwa da ita ba saboda ba ta nuna maka wannan. You are not willing to walk away a relationship ɗin. A relationship, idan mace tana nuna maka soyayya, tana girmama ka, tana mutunta ka, kai ma za ka saka mata da abin da take maka. You understand? Never reward a bad behavior but always reward a good behavior. Idan mace ta yi abu mai kyau, ka yaba ta, ka yi rewarding ɗinta wannan abun da ta yi. In ta yi mara kyau, ka nuna mata cewa wannan abun ba mai kyau ba ne. A soyayya idan ba ta girmama ka, ba ta nuna maka soyayya, ba ta ƙiranka, to me ya kamata ka yi? Maza da yawa zai ce a'a, za ta gyaru. Mm-mm. Ka nuna mata cewa lalle kai ba za ka iya lamuntan wannan abun ba, sai ka ja baya, ka nuna za ka iya rabuwa da ita. In tana son ka, za ta ƙira ka, za ta damu da kai. In ba ta son ka, ba za ta ƙira ka ba. To alamun nan na jan baya shine mutuncinka zai dawo, shine darajanka zai dawo. Na biyu kenan. Na uku shine idan mace ta nuna maka za ta yi pulling away, pull away ko kuma pull away shine misali haka kawai sai ta daina ƙiranka. Maybe tana gwada ka ne. Za ka ƙira ta a waya, lafiya kuwa? Ta ce maka a lafiya ƙalau, ba komai. Ta ƙi gaya maka matsala. Wani abu ya yi ta ƙi gaya maka. Me ya kamata ka yi? Ka tambaye ta, ka ce lafiya, ta ce lafiya. Okay, sai ka yi shiru. Sai ka ja baya ka ba ta ta yi tunani. In tana son ka, za ta ƙira ka ta gaya maka matsala. In kuma ka matsa mata, za ta ji a'a, shi wannan ba zai iya zama emotional strong ba ne, ya bar ni da matsala na sai yana ta damuna yana cewa ni mm. Ka bar ta bayan ka tambaye ta na farko ta gaya maka ba damuwa, sai ka bar ta ta yi tunani. You understand? In tana son ka, za ta ƙira ka. Na biyar shine idan mace ba ta iya gaya maka sirrinta, you understand, kai kuma kana yawan gaya mata sirrinta. Kawai komai naka kana gaya mata. Idan mace ta san komai abin da ya shafe ka, to tana ji ta gaji da kai. Kuma yanzu komai ya ƙare, ba wani abu sabo tattare da kai, kuma yanzu ba ta son ka. Sirrinka, in kana so ku jima da mace, ka zama mystery, ta rasa gane kanka. Abubuwan ka kar ka gaya mata komai, ba komai ake gaya mace ba. Amma ita mace tana son ka, za ta gaya maka komai. Amma kai namiji bai kamata kana gaya mata komai ba.
Idan mace ta san too much about you, to akwai matsala, akwai damuwa. Kar mace ta san too much about you, boy, you should know too much about her. Ba wai by tambayan ta ba, ita kanka soyayya in tana maka za ta ringa gaya maka. Na biyar shine in mace tana son ka za ta gaya maka "I love you", ina son ka, ina ƙaunar ka. Za ta kuma nuna maka aikace, za ta kira ka, za ta baka lokaci, za ta girmama ka. In ka ga ba ta gaya maka cewa "I love you", kai kuma kana tambaya, "Me yasa ba kya gaya min I love you? Me yasa ba kya gaya min kina so na? A'a, ba ki taɓa gaya min ba kaza." Ya nuna cewa ba za ta yi missing ɗinka ba. Saboda kai kake neman ta gaya maka tana son ka. In kuma mace soyayya ya kama ta, ba sai ka tambaye ta ba. Ita da kanta za ta gaya maka cewa, "A'a, ni ina son ka, ni ina ƙaunar ka." You understand? You understand? Ka gane? Wannan ita za ta gaya maka ba sai ka tambaye ta ba. Tambayan ta akwai matsala a ciki. Na shida shine kai kake ƙiranta. Idan kana ƙiran mace, ta yaya za ta kira ka? Idan kullum kana ƙiranta, ka nuna mata cewa kai ne za ka ƙira, to yaushe za ta yi tunaninka ita ma ta kira ka? Ran da ka daina ƙira, za ka gane soyayyanka ta karɓe ka, tana son ka, tana ƙaunar ka, to za ta kira ka. Ƙiranka alamar cewa yarinyar nan tana so na yanzu. Idan kai kake ƙira, to kai kake son ta, ita ba ta son ka. Allow her to call you. In ka bar ta ta kira ka, to yanzu tana tunaninka ne ta kira ka, tana son ka. Allah ya sa mu dace. Ina da littafin dokokin soyayya, yanda za ka hira da mace ka ba ta dariya. Sirrin mallakar mace, yanda za ka tare mace a hanya karɓi lambar ta ka hira da ita. Yanda za ka fahimci rayuwa, yanda za ka fahimci mace, soyayyanka daga aboki ya koma soyayya, yanda za ka gyara kurakuranka a soyayya, soyayyan tazara, soyayyar aure, yanda za ka samu kwarjini, dokokin soyayya duk ina da shi. Ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp in sha Allah. Wancan account ɗina ya samu problem, wannan account za ku dinga bin shi in sha Allah.